Faɗa ya cika nan take.
Sanata Gizo ma bai bai daga cuta bana sai waraka ya karɓa.
Ga dodo mai baiwa magauta tsoro.
Mai kwandon ceton mu Kano South ne.
Fam fam fam, Sanata Gizo ma a bai bai Kano South sai waraka ya
Ga dodo mai baiwa magauta tsoro.
Mai gayya da faɗa ya cika nan take.
Bai bai sanata dan bana sai waraka ya karɓa.
A'udhu billahi samiul alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mai kallo da sauraro, barkanmu da tarawa a wannan tattaunawa ta musamman da dama muka yi makawalinta. Tuntuni sanarwa ta gabata cewa za mu karɓi bakuncin guda cikin waɗanda haƙƙuna da wakilcin al'umma ke rataye a wuyansu a halin yanzu, kuma ɗaya ne cikin waɗanda suke fafatawa a fage na siyasa. Tsohon mamba ne da, yanzu kuma ana kiran shi da distinguished domin ya koma waccan majalisa a matsayin wakili kuma ɓangaren dattawa. Muna tare da Right Honorable Suleiman Abdurrahman Kawu Sumaila a da, yanzu kuma Distinguished Suleiman Abdurrahman Kawu Sumaila OFR, wanda a yanzu shine sanatan da yake wakiltar Kano ta Kudu a Majalisar Dattawan Najeriya, kuma a yanzu haka yana daga cikin 'yan sahun fari da suka fara gabatar da ƙuduri a waccan majalisa tun a makon farkonsu na kama wakilci. Distinguished Kawu Sumaila tsohon mai baiwa shugaban ƙasa shawara ne akan harkokin majalisa. Ya taɓa zuwa dama waccan majalisar ƙasa har tsawon shekaru 12. Daga baya ya koma ya shiga harkoki na siyasa a can fada Bila, ya yi shekaru 8, yanzu kuma ya ƙara dawowa, amma a yayan wadda ya taɓa zuwa. Distinguished, muna maka barka da zuwa.
To, alhamdulillah.
Distinguished, kamar yadda muka gabatar, kana daga cikin waɗanda a iya cewa na sahun farko da kuka fara gabatar da ƙuduri a zuwanku wannan majalisa zubi 'yan 10, majalisar dattawa kenan, wanda kai tsaye a iya cewa wancan ƙuduri naka ya ɗau hankalin ƙasa da yadda ake ganin cewa an yi bincike an gabatar da shi. Kafin mu je ga wannan ƙuduri, majalisa kai da tsawon shekaru 12, yanzu kuma gashi an je an koma. Cikin minti 5, an koma majalisar sanatoci har ma kun fara zama, ya aka tadda majalisar?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa salatu wassalamu ala nabiyina wa sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Bayan haka muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da salati da sallamawa ga fiyayyen tarikai da masu binsu da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Bayan wannan zan sake cewa ina miƙa godiya ta musamman ga al'umma da suka yi mana addu'o'i da ƙara mana ƙwarin gwiwa da fatan alkhairi da jan hankali da ƙarin taimakawa da muke sake samu kullum akan wayannan aiki da muka je muka shiga. Kai ma Yakubu, zan yi muku godiya ta wannan dama da kuka bani in ce wani abu akan wannan al'amari. Alhamdulillah, ka sani cewa ita demokaradiyya gishirin ta dama jarida. Dole ne a ringa sanar da mutane akai-akai halin da ake ciki domin su ake wakilta. In an sanar da su, su kuma su ga me za su yi. Wannan tambaya da kai mun cewa me muka zo muka samu majalisa, to alhamdulillah mun zo mun samu majalisa a ta tara, yanzu an shiga ta 10. Ban yi nisa da barin majalisa ba, ko da ta takwas za ka iya tunawa ina mai taimakawa shugaban kasa na musamman a majalisar tarayya. Saboda haka zan iya ce maka a waccan shekara 16, haka wannan shekara 4 da na yi ba na komai, zama kawai na yi ta yin nazari da karatuttuka da rubuce-rubuce da sauraron mukaloli da bincike akan harkar ita siyasa, dimokuraɗiyya, abin da ya shafi democratic governance, wato harkar da kuma a taƙaice dai harkar majalisa na tsarin shugaba mai cikakken iko. A iyaka nazari na, wacce majalisa ta zo ta yi abin da za ta iya yi. Alhamdulillahi, inda suka yi daidai an gode, inda ba su iya karasawa inda ake so a karasa ba, shi yasa dama aka ce a yi zaɓe, aka sake zaɓo mu don mu zo mu rufe abin da ake ganin ba su iya yi ba. Alhamdulillahi, sun yi ƙoƙari Dan za ka yi ta ji ana cewa an yi bill kaza, an yi bill kaza, an yi bill kaza, wanda abu da nake so mutane su gane cewa ita majalisar ƙasa abubuwan nan guda uku shine kundin tsarin mulki ya bata dama. Kuma ina sake jaddadawa mutane su fahimta, akwai yin dokoki, akwai kuma bibiya, akwai kuma wakilci. Ita waccan majalisa, zan iya cewa a wajen yin dokoki a ƙasa ta yi ƙoƙari, za su gaya maka yawan bill ɗin da suka yi. Sai bibiya, ina ganin a wajen bibiya gaskiyar magana akwai matsala da wajen wakilci. Ita kuma bibiyan nan sautari ta fi ma dokokin tasiri, domin da dokoki yanzu a ƙasar nan ko iyaka haka muka tsaya ba mu sake sabuwar doka ba, za a ce alhamdulillahi. A yi in dai da bibiya, to ba za a ringa samun matsaloli ba. Bari in gaya maka babbar matsala guda biyu. Yanzu wannan gwamnatin da ta shigo ta ɗora bincike akan abubuwa guda biyu na yadda aka yi su, da shugaban bankuna, babban banki na ƙasa, da kuma shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa. Tana zargin yadda suka tafi da al'amuran nan nata. To da akwai bibiya kwakwara, oversight function na majalisa, to da ba za ma a kawo hakan ba, za a samu a yi exposing, a faɗi kasawarsu ta yadda 'yan ƙasa za su sani.
Tun kan a zo ga
Tun ma kafin a zo ga wannan, a ce an je an tare su, an kama su. Sai kuma maganar wakilci. Da yawa abubuwan da ake yi akan wakilcin nan, gaskiyar magana akwai matsala, domin 'yan majalisa sukan sarayar da 'yancinsu domin biyan buƙatar jam'iyyarsu ko biyan buƙatar iyayen gidansu, su manta da gurin da aka zaɓo su, su rataye buƙatar su kawai akan dawowa majalisa. Matuƙar kai haka, to ka cuci kanka, ka cuci al'umma, kuma baka sauke nauyin da ya kamata a ce ka sauke ba. To ina ganin wannan majalisa tamu, mun ƙoƙarin da zamu yi ta yi shine zamu yi ta ƙoƙarin sa ta akan hanya na ta tsaya tsayin daka wajen ganin ta wayannan abubuwa guda biyu ta ƙarfafa su. Maganar wakilci, a yadda dukkaninmu mu 469 wakilai ne na al'umma da za mu yi magana da yawun al'umma. Wata rana za a tara mu ranar kiyama a bincike abin da muka yi, kuma ko da ba ranar kiyama ba, kafin mu mutu shekara 4 za mu dawo gida mu zauna tare da mutanenmu. In ma shekara hudun an baka ta daɗa huɗu, ta daɗa huɗu, to za a barka wajen mutanen nan dai za ka dawo. Haka kuma bibiya, oversight kenan. Wannan shine responsibility na majalisa, lawmaking, oversight and representation, wanda 'yan ƙasa sun fi sa ido akan doka, ba su sa ido akan wannan bibiya ɗin nan, wadda bibiyan nan ita ma kundin tsarin mulkin ƙasa haka ya faɗa ƙarara, majalisar ƙasa ta tsaya ta yi aiki a wajen hana almundahana da toshe barna da almubazzaranci. Haka wannan wakilci.
Mu je ga wancan ƙudiri naka, distinguished, da wasu suke ganin cewa kamar ka shigo da zafi-zafi, ƙudiri ne mai nauyi sosai ga ƙasa wanda ake ganin kamar zaka janyo walwale wata alaƙa ko kuma wani alkawali da aka kulla a gwamnatin baya. Ya aka yi, me ya ja hankalinka kai wannan ƙudiri tun da farko?
To alhamdulillahi, in mutum ya ce haka, ina ganin kamar ko dai bai san ni ba, ko kuma bai fahimci yadda aikin majalisa yake ba, ko kuma bai ma fahimci dimokuraɗiyya ba. Akwai abin da ake ce ma cognate experience, yana da tasiri. Ka kula da gurin zama, inda ake shirya gurin zama, zaka ga tsarin gurin zama ba wanda ya bawa kansa, duk girman ka. Tsarawa aka yi tun daga na farko har na ƙarshe. In ka ɗauke na shugabanni, wanda shugabanci ne ya sa suka kai ga wannan matsayin, zaka ga a na biyu nake, mu ne na uku layin mu. Wannan yana nuna maka cewa muna da cognate experience kenan, ranking members ne mu a cikin harkar majalisar ƙasa. Ma'ana mun zauna a cikin majalisar nan, mun san wani abu. To wannan sanin wani abu ɗin da kai sai kuma ya haɗu da hali. Ni me tunani na? Shin waɗanda zan wakilta na san su? Zan iya cewa alhamdulillahi a nan na taso, mutanen Kano zan wakilta. Mutanen Kano nan da zan wakilta, na yadda ni na san su akan abubuwa guda uku suke. Duk abin da za ka yi na tsiya, sun yadda za su yi haƙuri su barka ka yi abin da ka ga dama, amma matuƙar ka shiga musu wannan abu uku, to za ku ɓata ko kai waye kuwa. Duk yanda kake da su, kar ka shiga musu harkar littafin su, littafin Allah kenan, Alƙur'ani. Wannan kam Allah subhanahu wata'ala yana aiki da wannan jiha tamu wajen kare martabarsa da tabbatar da buwayarsa. Na biyu, annabinmu. Duk abin da za ka yi mutanen garin nan akan soyayyarsu da martabar annabinsu, kar ka shiga musu. Da wayannan guda biyun, ka gane, sai suka samu na uku, domin wayannan guda biyun su suka koya musu soyayyar na uku, shine kasuwancinsu. Mutumin Kano, duk abin da za ka yi, ka bashi da harkar kasuwancinsa a harkar nan ta duniya. Shi wato mutum ne wanda ya siffanta da hadisin nan na annabi da yake cewa idilibu duniya, ka nemi duniya kamar dawwama za ka yi a cikinta, kuma ka nemi lahira ka annaka ta mutu gadan, kamar mutuwa za ka yi yanzu yanzu nan haka.
Shine zikiri, shine sallah, shine sadaka, shine tafiya ɗaurin aure, sada zumunci da sauransu. To wannan kasuwancin, in dai zaka taba musu wani abu da ya shafe shi, to ko kai waye za su ce a'a. To wannan girma da martaba da Allah ya bawa Kano, airport nan tana ɗaya daga cikin martaba da girman da Allah ya bata har ta zama mai arziki. Domin wannan airport ta Kano a duk West Africa ita ce airport ta farko, kai ma a Afirka, da ta fara samun ɗaukaka. Tun 1910, yau shekara 113, jirgi ya fara yin ta'amali a nan. Jirgin ma shekararsa nawa a duniya? 1936 jirgi ya fara harkar kasuwanci a nan. Yadda aka yi setting ɗin Kano shine, airport ɗin Kano shine ta zama wani tsari wanda duk inda ka taho a duniya za ka tsaya a wurin ka sha mai, kamar Amsterdam a Turai. Ka sha mai, in ma kwana ne a kwana, in ma canza jirgi za a yi a canza. A haka ta taho har aka zo yanzu nan. Saboda zama muke yi na ƙasa na 'yan marina, kowa da inda ya sa gabansa, wasu mutane suka yi hassada sai da suka lalata mana wannan. Lalacewar al'amuranmu ya ta'allaka da yadda aka lalata airport ɗin. To muka yi ta yin maneji muka kawo. Mutanenmu suna da kuka akan wannan harkar airport ɗin. Ni ina gaya maka, na shiga cikin harkoki da yawa a rayuwa. Muna tare da 'yan kasuwa, ina tare da 'yan boko, ina tare da almajirai, ina tare da matasa, ina tare da kowa ma da zaka iya cewa kowa muna jin maganganunsa. Akwai ciwo na mutanen garin nan akan yadda airport nan take. Duk ɗan kasuwa zaka ga yana kukan ya kwamata ya je Legas, ya kwana a Legas, ya sake hawa jirgi dan ya hau jirgi daga Kano. Saboda me? Saboda tsare-tsaren da yake cikin airport ɗin, wasu makiyanmu duk sun dasa abubuwan da za su kori mutane a ciki. Wannan yana cikin zuciyarmu fa muna kallo. Wani abin za mu yi shi a fili, wani abin mu yi shi ba ma a fili ba. In za ka iya tunawa, shugaba Goodluck ya ba da kwangiloli guda biyu a wannan airport ɗin ga wasu kamfanonuwa. Na yi kuduri a 2012 cewa wayannan kamfanoni an ba su, sun karɓi mobilization, sun ɓata. Ni na tilasta sai da aka nemo su. Daga baya aka yi ta wanda tudu ta wanda gangare, gwamnati ta sake rantar kuɗi aka yi wannan aikin da aka yi na wannan airport. Na san na yi kuduri sau biyu akan airport ɗin Malam Aminu Kano tun ina majalisa. Haka ɗan uwana ko abokina shi ma ya yi kuduri, Almadaki kenan, akan wannan airport ta Malam Aminu Kano. Kuma na sani lokacin da na zama deputy minority leader 2008, kusan ban kasa shekara ɗaya, mun yi wani kwamiti wanda ni ne na ja, Allah ya ji kansu Lami Hamza da sauransu haka, muka zagaya muka zo muka ziyarci manya-manyan cibiyoyi na gwamnatin tarayya da suke Kano, mu ga yadda suke tafiya. Mun je Aminu Kano, mun je gidan wutar Zawaciki, mun je wannan Aminu Kano Teaching Hospital din bayan ita airport din. Duk wannan zagaye da muka ya ba mu idea na yadda za mu taimaki mutanen. To waccan ajanda ce muke kanta har zuwa yanzu. To airport ɗin nan haka kawai muna zaune, kawai bayan gwamnatin can ta zo tafiya da kwana 3 ko 4, labari kawai sai ya fito, muka ji cewa an jinginar da ita. An jinginar da ita, an bi ka'idoji ko ba a bi ka'idoji ba? Saura kwana 12 gwamnati tafi ta jinginar. Bayan fa abin da muke ganin ana yi wa airport din na sabotage. Na zo na yi magana bayan mun yi hira cewa za mu binciki wannan magana ta yadda aka jinginar da wannan airport ta shekara 30 da kuɗin da aka ce za a bayar na kamar na gani ina so. Ba mu ga abin da su waɗanda aka ce an jinginarwa ɗin suka ce za su zo su yi ba. Kuma akwai wasu sharuɗa kamar guda 20 zuwa 21. To yanzu an yi guda 19 zuwa na 20, abin da ya rage na ɗaya. Amma kashi 9.5 na mutanen Kano ba su da labari cewa an jinginar da airport ɗin Kano, a bakin mu suka fara ji. Muka ga kuɗin da gwamnatin jihar Kano ai da gwamnatin ƙasa taranto ta yi wannan gine-gine kuma ta zo ta jinginar. Mun ga yawan kuɗin da ita wannan airport ɗin take tarawa a shekara da kuma kuɗin da aka karɓa na wannan jinginar, dala miliyan 1.5. Uwa uba, an ce wannan kamfanin da aka bawa daga America yana da airport airport daban-daban har a kudancin America da sauran wurare. A'a, to me ya tafi da maganan nan haccan? Bayan muna da experience na irin wannan concession ɗin guda biyu, muna da na NEPA da aka bayar, har da aka ba da su har zuwa yanzu mutane ne suke shan wahala, wasu mutane suna jin daɗi da yanda aka sai da NEPA ɗin. Muna da na Nitel, in za ka iya tunawa, ita ma haka ta zo ta lalace. To amma ɓangaren airport ɗin, gwamnatin Obasanjo ta yanki guri a cikin airport ɗin Lagos, ta mallakawa a Bi-Courtney, wani kamfani na Babalakin, in za ka iya tunawa, da ta bashi akan irin wannan jinginar shekara 20 da wani abu.
Ba irin kukan da gwamnati ba ta yi ba har zuwa yanzu nan. Su 'yan ƙasa ne ma sun ƙi ba gwamnati komai inda aka yi MM2. To kaga gwandama wancan fili aka bayar aka ce ku gina wata terminal ɗin guda. Wannan ma inda haka ka zo ka ce kayi da sauƙi, amma wannan wanda aka zo aka ɓadda kuɗi ka ɗauka ka bayar. Kuma mun bi abin nan ga dukkan wanda yake so ya gaya maka, Yakubu, cewa daidai aka yi, ka tambaye shi. Ai guda huɗu aka ce za a jinginar lokaci guda. Memo ɗin airport huɗu yake ɗauka. Me yasa aka cire airport ɗin Lagos? Tambaye su a federal executive, ai muna da abokai, muna da mutane. Me yasa aka cire airport ɗin Lagos ta janyo cire airport ɗin Port Harcourt?
To kai mun tambaye ka, distinguish.
Da wanda ya ƙi yadda a cikin federal executive.
Dan can jihar kenan.
Kwarai da gaske, fafir ya ce ba su yadda ba. Airport ɗinsu a ɗauka a je a ce an jinginar, ba a yi ba, ba su yadda ba.
Zauna.
Dole haka ta zauna, sai da aka kawo ma aka soki abin aka janye, aka sake kawowa aka soka aka janye. A kawowa na uku ne bayan an cire Lagos, suka ce shikenan, to tunda ku ne kuke so ku yi wa naku, ku je ku yi wa naku.
Suka bawa Kano.
Aka ce a bar Kano din. Ina da sunan wanda ya yi, kuma kowa ya san abin da ya faru. Kuma yan federal executive ɗin nan akwai dai akalla mutum 70 a cikin council idan ana yin ta. Kaga dole magana za ta fito.
Kano tana da wakilai a wannan majalisa.
Ni ban ce ba wai wakilan nake cewa ba. Ni magana ta da nake yi da jami'an hukumar aviation ministry nake magana, wanda suka kawo memo din. Ka gane? Bari Yakubu, kawai dai gwamnatin Lagos da wasu mutane 'yan Lagos a federal executive sun kiyarda wannan kenan, saboda suna da information na abin da zai faru. Na biyu, ma'aikatan airport nan PAN sun haɗu ga baki ɗaya sun nuna rashin yardarsu, domin an ce za su zauna a ƙarƙashin wannan kamfani kusan shekara 2, daga baya a janye su, a ba su su tafi, a kore su. Yawan mutanen da za mu ɗauka da za a kora daga aiki mutum nawa ne a tsakanin airport ɗin Kano da airport ɗin Abuja da aka ce za a jinginar ɗin? Bayan haka hukumar NLC, hukumar kodago, Allah ya sa sun samu document ɗin, sun bi shi, sun sa a musu nazari, suka fito suka ce wannan abun akwai hatsari a ciki, akwai lauje a cikin naɗi. Idan sun ce maka daidai suke yi, ka tambaye su. Akwai matakai guda 21, ga takardar a hannunmu, gashi matakai guda 21. Wanne matakan ne ya fito wanda kowa ya san maganar nan ne sanda aka zo mataki na 19? A mataki na farko, sanda aka zo da policy din, aka daga policy din, ake maganar policy din, aka yi conceiving idea, shine mataki na farko. Kaga ba wanda ya sani. To in an tafi na biyu, sai stakeholders consultation, ma'ana masu ruwa da tsaki, ma'aikatan airport, ka gane ko, da masu hudar airport din, da kaman gwamnatin jihar Kano da gwamnatin jihar Lagos, ka gane ko, misali da 'yan majalisa na wa'annan jihohin, ya kamata a kira su a yi magana da su. Su ne stakeholders number one. Ka fahimta ko? Idan sun yadda sun amince, kaga magana ta fara fitowa, mutane sun fara saninta a fili, an yi wanda ya ce daidai ne. Ina aka tara waɗannan mutanen aka yi musu magana? In kuma haka ne, gwamnatin jihar Kano da ta tafi ta gaya mana cewa an kira ta, ko kuma su 'yan majalisa, muna da sanatoci uku da House of Rep guda 24, wanda su ne suke yi wa aviation ministry, ka gane ko, doka, sun faɗo a exclusive list ko. Shin da sanin su dama aka ce za a jinginar da Malam Aminu Kano International Airport, ba su zo sun yi wa mutane jawabi ba? Kaga idan ba su sani ba, ƙarya ne, ba ka bi daidai ba. An tsallake shi. Mataki na uku, to sai a nemo waɗanda za su ba da shawara akan yadda za a sai da airport ɗin.
Masana kenan.
Masana. Na huɗu, a tafi wajen BPP, Bureau for Public Enterprising, ta yi appointing ɗin mutanen da za su ba ta shawara, don kar a je a fada mummunan hannu irin yadda aka yi a Ajaokuta da sauran gurare da aka sassayar. Ka gane ko? Na biyar, sai kuma a zo da tsarin yadda za a yi. Na shida, sai a zo a yi review ɗin approval ɗin da, ka gane ko, su dukkanin wannan tattaunawa ta bayar. A na bakwai, sai a sake kiran stakeholders, wanda zai sake haɗawa da mutanen Kano, a gaya musu a fili cewa za a siyar da airport ɗin Kano. Idan da wani a cikin ku wanda yake so ya saya, ko wanda yake son ya sanar da wani ya zo shi ya saya, to dai ku sani, dan kar ku zo ku ji da waiwai. A sake buɗe consultation ɗin, Yakubu, za a tafi na takwas. Ka gane ko? Sai a je na tara, sai a je na 10. In an je na 10, pre-qualification na waɗanda suka nemi a sayar musu ɗin nan.
Kamfanonin kenan.
Kamfanonin da suka nemi cewa su za su iya saya, suna da capacity.
Karɓar haya ɗin.
Ko karɓar haya ɗin. To sai a taho additional stakeholders consultation.
A gaya wa mutanen Kano, a gaya wa mutanen Najeriya cewa to ga kamfanoni kala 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 da suka ce za su sai airport ɗin Kano ko za su karɓi jinginar airport ɗin Kano, wanda duk yake da wani abu a kansu to ya kawo shi. Ba a yi mana haka ba. Wannan gabar ta 11 nan tana da matuƙar tasiri. Abin da yasa aka tsara ta a haka shine domin wannan ne zai gaya wa mutane kalar mutanen da za su zo su karɓi wannan ɗin. Mu duba mu gani suwaye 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 suwaye, suna da ƙarfin kuɗin, ba su da ƙarfin kuɗin, su kansu ma wanda irin mutane ne. Ko ka Kano ɗin nan haka kawai za ka je ka ɗauke ta ka ce ka bawa wasu mutane da baka san ko suwaye waɗannan mutanen ba, su shigo da abin da ba shi kenan ba, mu zo mu samu kanmu a alaƙaƙai.
Sai wani mataki?
Idan kai wannan, to shine fa za ka tafi, ka tafi, ka tafi, ka tafi har zuwa na 19, lokacin da za a kai Federal Executive Council. Kaga kenan ba ɓoyayyen abu bane, saboda ba airport ɗin gidanku bace, ba ta gidansu bace, ba ta gidanmu bace, ta al'umma ce. Kuma airport ce da aka kafa ta, ba ma za ka ce da kuɗin man fetur aka kafa wannan airport ɗin ba. Bature haraji da ya karɓa na kuɗaɗen iyayenmu shine yasa aka kafa ta. Da haka ka ce za ka sai da ita ba mu sani ba, ka ɗauki maganar ka kai Federal Executive, sai da aka fito daga Federal Executive kawai aka ji ta. Mataki na 19 kenan. Na 20 shine executing kawai fa za a yi da contract ɗin, a faɗi a tabbatar da ita, sai handing over. To Allah subhanahu wa ta'ala ya sa muka shigo, muna shigowa muka dakatar. Ai ta kanta airport ɗin Kano ɗinnan, Yakubu, akwai abubuwa da yawa da muke ganin ya kamata a ce an duba a kanta fa. Da fa kuka in ka kirawo mutanen ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, za su gaya maka. Bashin da aka karɓo aka gyara ta, waye zai biya wannan bashin? Abin dubawa ne. Ita kanta yanzu ka shiga cikin tu ka duba abin da ake ce ma yadda wani kwamiti da mataimakin shugaban ƙasa da ya tafi na baya aka kafa na sauƙaƙa harkar kasuwanci. Ɗan kasuwar da yake Kano, ga su nan mutanen mu, ai da muna tafiya tare da su, mu je China, mu je ina ne, ina ne, ina ne, ina ne. Kowa baya son a turo da kayan nan, ba kuma yana so ya tafi ta nan. Ba fa wanda ya tsaya ya sauƙaƙa wa mutanen Kano wannan abin. Tambaya da bincike da abubuwan da basu dace ba a wannan airport ɗin. Yanzu ka kalli wannan sabon ginin da aka yi, dan fa kawai mutanen Kano ne za su mora. Wayannan ƙananan 'yan kasuwar da kake kallo a cikin airport, a fa ba su shaguna. Yanzu jibi daga lokacin da aka yi har zuwa yanzu babu shago ko guda ɗaya. Biskin kwanaki na zo zan yi tafiya, sai an fita can an je an siyo. Duk kuma abubuwan da zai ƙara wa airport ɗin kuɗin shiga ne, to an ƙi. Tsaya ka ji, irin wannan gyaran aka yi a Abuja. Ka je ka gani, ka baka shago, mutumin da ka gan shi dai da shago a cikin airport ɗin nan, wani ya fi shekara 20, 30, 40 yana yi, wani ma gadar nasa business ɗin yayi. Ka gane? Duk ba a yi tunanin irin yadda za su zo su samu kansu ba. Wannan sabuwar da aka yi ta Abuja ɗin nan, mun ga irin mutanen da aka je aka bawa shagunan da abin da kukan da suke yi. Muna da abubuwa fa da yawa, ɗiban ma'aikata ma da aka ringa yi. Wayannan ma'aikatan yanzu to ina za a kai ku, ina za a kai su? Barin gaya ma wani abu wanda mutane ba su sani ba. Ita airport akwai abin da ake so ta kai category na 9. Airport ɗin Kano ta kawo category na taran nan, komai za a iya yin hudda da ita, jirgi 747 zai iya sauka. To a cikin sharuɗan da za ta cika ta kai ga wannan, sai an saya mata a manyan motoci irin na kashe gobara. Gwamnatin waccan da ta shuɗe suka sayo motocin kashe gobaran nan guda 10 akan kuɗi naira biliyan 12, biliyan 1 da miliyan 200 fa. To ba wannan ne abin damuwa ba. Suka ba Lagos hudu, wannan ma bai dame mu ba. Amma suka ba Abuja biyu, suka ba Kano biyu, suka ba Port Harcourt biyu. To ba wannan nake so shi ma ya sake damun ka ba. Abin da zai dame ka a ciki shine kanan da an ta kai ga wani matsayi wanda wannan category din da ake so a ja hankalin mutane su zo su yi hudda da ita, sai aka ɗauke ɗaya.
A cikin biyun da aka
A cikin biyun da aka bayar a kwanakin nan din a airport din. Sun san wannan magana da nake faɗa, wanda da yake cikin airport din. Sabi aka ɗauke.
A ɗaukewa
aka kai ta wata airport din da airport din ba irin wannan bace, ba ta kai san zuciya. Aka ɗauko ta daga Lagos, daga hanyar Lagos din ma da ta zo ta, sai da ta yi wajen kwana 7 bata iya karasowa ba. Yantin da ta zo ta aka je aka yi parking ɗinta, ba ta tafiya.
A waccan gwamnatin aka yi ko a wannan?
A Wannan dab da wannan lokacin ana aikin za a tafi aikin hajji nan suka je suka yi. Ai waɗanda suke kai shugabannin wancan masu abin nan ɗin ne suka naɗa su. Duk irin wayannan abubuwa, Yakubu, muna kallon su ba.
Kawu kawai ɗan Sumaila mai aniyar sai ta tsari.
Sabon nan muryar jama'ar Sawuzi ne a Kano, sa wuzi kawo shirin Allah ne.
Cuta kwa gizan ne. To sahun uwa za ku bi kenan.
Ga cuta ga waraka.
Ga jije ga damiya.
Ga cuta ga waraka.
Haka ga tauna ga haɗiya.
Ga cuta ga waraka.
Ga allo ga tawada.
Ga cuta ga waraka.
Bana ba mai shanya da cida.
Ga cuta ga waraka.
Ga hadarin ƙasa ga kabido.
Ga cuta ga waraka.
Amma distinguish, kai da kanka ka faɗa, in zaka iya tunawa a zamanka na majalisar wakilai ka taɓa yin ƙudiri dai akan ita wannan airport ta Aminu Kano ɗin, a lokacin da ka ce an ba da aiki amma an yi kuskunda, an ma nemi waɗanda aka ba wa aikin, wato upgrading, wato ɗaga martaba shi wannan filin jirgin saman, sun gudu. Wani zai ce ku a binciken ku, tunda dai mun san kun yi, me kuke tunanin ya sa ake yi wa airport ɗin Aminu Kano ɗin wannan?
To ai ita airport ɗin ai kanance ba a so ta rayu. Abubuwa ne guda uku wanda garin nan ya kamata a ce mutanen Kano su matsa akan wannan abubuwan guda uku. Wannan abun uku yana da tasiri, ba wanda zai jira ka. Mu tabbatar da tsaro a garin nan cikin ƙauyuka da birane. Mu tabbatar da wutar lantarki ta samu. Na uku, wannan harkar airport ɗin tamu mu inganta ta. Airport ɗin nan ita ce ta haɗa har export processing zone ɗin nan. Wannan abin na Fanisau. Hikimar yin wannan abin na Fanisau, za a ba da guri ne da za a yi industries, ma'aikatu. In kai daga lokacin jirgi ya kaɗo kawai ya ɗauka kayanka duk inda za a kai shi a duniya a je a kai shi. A farkon tenuwa ta Obasanjo aka yi haka. Shi ma mun je mu gurin a wannan 2007 na 2008 bayan mun zama. Amma Obasanjo a tenuwarsa ta biyu aka lalata gurin. Tun da gwamnati ta dawo ta kimamai da hankali a wajen, wanda da a ce muna da wutar lantarki cikakkiya, airport din a gyare, kago zai zo shi ya ɗauka ya tafi. Ka gane ko? Gurin nan da yanzu nan ka kwatanta ta da guda biyu sa'o'inta, ta Kalaba da ta Ogun. Yau yaya suke? Garin nan garinmu ne. Kuma mu Yakubu, abin da mutanen garin nan suka yi mana ko, wallahi ina tabbatar maka Yakubu, babu wani abu da zan gani wanda zai cutar da su. Ni dai ban tashi na yi magana ba, dan ban ga wani abu da zan samu a yin shiru din ba. Idan tsoron wani zan ji dan zaka samu kuɗi, ni sanda na shiga takarar nan ba kuɗi ne ma da ni ba. Amma Allah subhanahu wa ta'ala ko muka ɗau adadi muka ringa yati hari zuƙuha ragadan min kulli makanin, ko ka san dai ba haka muka yi takarar ba. Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya ce nahnu qasamna ma'ishatahum bainahum, su ko mutane mu ne muke raba arzukan a tsakanin kuma wa nazula illa bi qadarin ma'lumin. Haka Allah ya ba mu taimako da waɗanda muka sani da waɗanda ba mu sani ba, tun daga wanda zai yi fasta ko hula 5, 10, ka gane, wani yayyo bana, wani kuɗi, wani mota, wani motoci da aka yi banin aka yi musu rafin ɗinsu sama da guda 200 da wani abu, duk da mu. Duk mutane suka yi mana wannan abubuwan, suka tsaya tsayin daka. Duk Najeriya babu sanatan da yake da ƙuri'ar da nake da ita, 300,000 da wani abu. Na yi fiko da 120,000 da wani abu, kuma sanata ne ni a ƙasa na yi takarar. Wani yana kai shekara 16. Ikon Allah shine shugaban hukumar zaɓe. Jam'iyyar da nake rigima da ita ce take da federal gamma, ita ce take da state gamma, da ciyamomi 16 a zone ɗin. Ka gane ko? Dukkanin wata dama. Amma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce in yansurukum fala galiba lakum wa in yakzalkum faman zal ladzi yansurukum min ba'dihi fa iza azamta kawai fa tawakkal ala Allah. Muka yunkura, mutane suka ba mu gudunmuwa. Dan haka yaya wani abu da zai cuce su zai zo shi ba za mu yi magana akai ba. Mun yadda ana iya jinginar da airport ko ana iya yin jingina a tsarin kasuwanci na duniya, amma dole sai ka kalli al'ada ta mutanen wanda zai zo ya jingina nan, mu san su suwaye. Domin abin da muke tsoro, wayancan abubuwa guda uku kar ka kassara mana su. Ko kusa kake yi Yakubu, kawai wata rana ka zo shigewa a cikin airport ɗin Kano ka ga an feɗe alade ana sayarwa.
Distinguish, kila in ka ce lokacin Goodluck ko lokacin Obasanjo an so a kawo wa filin jirgin saman Aminu Kano cikas, wasu za su ce kila ko kala ta bambanta. Amma wannan gwamnatin da ta shuɗe da kuka ce ita ta jinginar, ai za a ce 'yan uwanku ne, 'yan yankinku ne, waɗanda ake ganin cewa bai kamata a ce an samu hakan ba. Me dalili?
Saboda ba irin mu a cikin majalisar. Kuma yanzu lahama kasabar wala kuma kasabtum wala tusaluna amma kanu ya'malun. Sun yi abin da suka yi, mu yanzu mu ne za a tambaya.
Ni wancan abu da suka yi na nuna rashin jin daɗi na, dan na yunkura na koma majalisar nan, dan na ga ina da aikin da ya kamata irin wannan na yi, Allah bai bani iko ba. Da ya aka yi, ya aka yi, laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wala tus'aluna amma kanu ya'malun, Yakubu. Dan haka ni yanzu shine na sani cewa ina da iko, na san concurrent, na san legislative list na constitution din Najeriya. Yakubu, zan iya miƙewa na yi magana a yi irin wannan abin, ban tashi na yi magana ba. To na sani ni Allah zai tambaya. Kuma wancan karimci da mutane suka yi min, ka gane ko? Wancan karimci da aka yi mana, irina, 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 ai bai kamata mu ji tsoron wani ba. Jam'iyyar gwamnati ce ta ce ba ta bani takara ba. Ko Allah subhanahu wa ta'ala ya sa wani kai tsaye ma, shi mai girma Dr. Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ya je kafa jam'iyyarsa ko ya kafa jam'iyyarsa, muka zo muka haɗu tare da shi, ya bamu, ya ga cewa wayannan suna da potential, suna tare da mutanensu. Me matsalar su ne? Matsalar su kawai ba su da gatan samun ticket. Kawai fa ita ce matsalar mu, samun ticket. Ya ce ga ticket, ku zo mu haɗu. Muka haɗu, aka zo aka yi wannan gwagwarmaya, ka gane ko? Tun sanyin safiya muka ba su ruwa. To wannan magana da nake gaya maka, wanda Allah ya yi wa irin wannan bai kamata ya ɓata lokacinsa wajen tsoron wani mutum a Abuja ba. Ni ban gama wani mutum, ka gane ko, da zai zo ya hana ni wani abu wanda nake kallon wannan abin ya yi daidai da abin da mutanenmu za su fita daga damuwa, na yi shiru. Saboda wannan harkar, Yakubu, na sha gaya maka, ba wai a makance muka shige ta ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mun san shi kafin, ko an nuna mana shi kafin mu shiga wannan harka. Ka gane ko? Shi yasa ka ga mai risala ko ya faɗi abin da ya kamata a yi wa ƙananan yara tun wuri. Shi yasa nake kallon in mutum yana ta irin wannan holo ko menene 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 a irin wannan harkar tamu, da ya kasa sanin sharshin risalar nan, sai da ringa jin tausayin. Ba godiyar da nake yi wa babana, na sake mai addu'a ko da ya tilasta mana, ka gane ko, suka tilasta mana har sai da muka fahimci Allah, muka fahimci yadda rayuwa za ta kasance, muka fahimci tasirin, ka gane ko, da bambance-bambance na ɗan adam. Da haka wani mutum ya ce wai zai tsorata mu, duk abin da muka yi, in Allah ya so ya yarda, za mu yi shi daidai da yadda muka fahimce shi a addini, mu nemi shawarwari, mu kalli yanayi, mu aiwatar.
Yanzu distinguished, duk ɗan siyasar Najeriya da bai san risala ba abin tausayi ne kenan shi a
A ni dai ban ce haka ba, ni dai ban ce haka ba. Amma dai kai kaji ma da ai Bahaushe yana ba da misali cewa an yi wani magabata suna zagayawa kasuwa su ringa ganin cewa kai ka san babin biyu a kuwa, a baka sani ba, sai a kore shi.
Ga dodo mai baiwa magauta tsoro.
Hai! Ha! In Kano South, in Kano South zan je da gudu in yi jaje. Sanata wa kuke so? Ban ji ba dai, ban ji ba. Ku ƙara faɗa, na ce ku ƙare. Wanda ya san mutuncin jama'a. Mai kishin ƙasa ke da sa'a. Mai yi wa mutane fara'a. Kun kyauta, Kawu bai da sa'a. Warakar South jirgin jama'a. Shi jama'ar suke wa addu'a. Kuma shi za a zubewa ƙuri'a. Sanata a kudanci. Wanda fa kowa ke ra'ayi. Dan mu fice a mugun yanayi. Gaba Kawu, sanatan muka yi.
Mai sauraro da kallon mu, tattaunawa ta musamman kake sauraro tare da Distinguished Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila OFR, mutumin da yake wakiltar mutanen Kano ta Kudu a Majalisar Dattawan Najeriya, wanda kuma yake cikin sahun farko da suka fara gabatar da ƙuduri da yake ganin cewa yayi ne domin ya sauke nauyin da ya ce al'ummar da suka aika shi sun ɗora masa. Kuma kuna jin dangane da yadda ya gabatar da wancan ƙuduri na jinginar da filin jirgin sama Malam Aminu Kano da ma wasu filayen jirgin sama, duk da dai a bayanansa a yanzu kun iya fahimtar cewa akwai jihohin da su sun san naƙi kuma aka tabbatar musu da naƙin tasu. Distinguish, mu koma kan wancan ƙuduri naka. Ka gabatar da shi, akwai abin da kuke kira prayer a ƙuduri in kun gabatar. Daga ƙarshe me ka buƙaci majalisar ku ta yi akan wannan yunkuri na jinginar da filin jirgin sama?
Abu uku na roƙa.
Na.
Na farko, na ce ita wannan majalisa tamu ta condemning ɗin abin, ta yi Allah wadai da yadda aka yi aka jingina da airport ɗin Kano.
To.
Kuma alhamdulillahi gaba ɗaya kudu da yamma, gabar da arewa a cikin majalisar nan an yi. Shi kansa mai presiding a lokacin, mai girma distinguished senator Barau Jibrin, sai da ya roƙi mutane su yi haƙuri, kowa ya ce sai ya ba da gudunmawa.
Abin ya dame su.
Kowa ai irin yadda muka yi magana da hujjojin da na gabatar, ai da takardun da na gabatar wa majalisar suka gani.
Amma fa wasu sanatocin fa da su a waccan majalisa ya tara kuma da aka yi
To ai in baka sani ba, watakila ma ba su san an yi din ba.
Tunda bai zo ta gaban su
ba. Ba wai bai zo ta gaban su ba, wa'annan abubuwan guda uku, consultation din nan da aka tsallake, in duk ka yi shi, in baka yi wannan ba, ya tunda airport nan ta mutane ce, ka gane ko?
Matakan nan.
Dan me zaka sayar musu da kayan su ba su sani ba? Duk daidai din da kai, naji minista yana cewa yayi daidai, yayi daidai, ka yi daidai haka kawai ka sayarwa da mutane kayan su baka gaya musu zaka sayar musu ba, baka gaya musu kayan su ga kuɗin sa ba, baka gaya musu kayan su ga nawa ake tarawa a wata ba, zaka sayar, kuma aka zo aka ci gaba da bada kwangiloli a cikin gurin. Ka gane ko? Saboda haka ina gaya maka wayannan ga abin da ya a hannuna, wannan matakai guda uku, majalisa in ta dogara da wannan sai ta rusa wannan cinikin. Saboda haka nace ai condemning. Na roƙa ta aka yi.
Na ɗaya
Sai na biyu, na ce ina roƙon majalisa ta tilasta gwamnati ta yi revoking.
Ta soke.
Ta soke kwata-kwata.
To.
A koma gidan jiya.
Ko da sun biya kuɗi kamar yadda aka ce upfront an riga an an ci ladan
Komai aka yi komai aka yi, dala miliyan ɗinsa a mayar musu. Ai Ajaokuta an taɓa yin haka aka mayar.
Na uku.
Na uku shine na ce idan kuma majalisa tana ganin tana da wani tunanin ko, to ai suspending, a ɗan dakatar, a kafa kwamiti a yi bincike a gashin daidai suka yi, a ina aka samu waɗannan kurakurai, suwaye suwaye suke da hannu a wannan. Kuma Yakubu, ba wai don muna jin haushin wani muka yi ba. Kaga sai da na bada notice, waccan hirar da na yi a Freedom ta zauna kusan kwana 14. Allah cikin ikonsa kuka yanki gurin nan ya ringa yawo cewa zan yi motion ɗin nan. Ko shin rena majalisa suka yi, ko rena mu suka yi, ko zato suke muna da farashi? Ka gane ko? Suka kasa cewa kala. Yanzu mun yi. In kai dama ya kamata a ce ka ringa barin hujja, domin ko za a iya zuwa a baka wani additional information da za ka yi amfani da shi. An taɓa samun irin wannan, kai muna tare da kai, ai kana ma'aikaci na a lokacin. Muka ji an ce an kama jirgin Najeriya a wani ƙauye a Afirka ta Kudu a 2014.
Na Oritsejafor kenan.
Tsaya, duk zan yi jawabi. An kama shi da wasu yawan kuɗi a ciki, daloli. An tafi za a siyo wasu makamai ta black market a South Africa. Ya kamata ne releasing wannan maganar don kowa ya ji. A cikin jirgin nan an ga jirgin da sunan Orisa Jafo, Orisa Jafo ko menene?
Oritsejafor.
Shugaban kan aka yi rijistar wannan jirgi nasa ne. Waɗanda suke cikin wannan jirgin gabaki ɗayansu wasu Bani Isra'ila ne su biyu daga ƙasar Isra'ila. Yakubu, ka karanta, duk wanda ya karanta Suratul Baqara zuwa Ali Imran ai ya san yadda aka ringa buga da Bani Isra'ila, ka gane ko? Da kuma wasu 'yan ƙasar Najeriya wanda, with due respect to them, ba wai laifi ba ne, Kiristoci ne, babu kuma mutumin Arewa. To abin da yasa na ce haka, a lokacin matsalar da take damun Najeriya a wajen Musulmi take, Boko Haram ta yi zafi, kuma su 'yan Arewa ko kuskure ko da gaske suke yi, suna zargin saboda maganganu da shugaban kan ɗin yake yi a wannan lokacin, suna zarginsa da hannu wajen ingiza wannan rigimar. Sai suka ce aka je za a siyo wannan makaman. Da labarin ya fara tasowa, na yi hikima na ɗan shawarci wasu a cikin majalisa, suka ce to ba a sani ba ko da wani dalili na security. Sai na ce to, sai na rubuta na ce zan yi motion ɗin a notice paper, na ba da cikakken notice yadda zai kasance kamar gobe zan yi. Ya fito zan yi gobe da daddare wajen ƙarfe 2. Wallahi deputy speaker, kai tsaye zan faɗa don mutane su sani.
A wancan lokaci.
A wancan lokacin, mai koriyar hula ya meka, abokina ne kud da kud, kuma layin mu ɗaya, ya je nemo ni lokacin saboda muna rigima ma, muna jin tsoron kwana a gida saboda abubuwan da suke faruwa, amma ya san ina nake. Na ji shi ya je ya kwankwasa ɗakin da nake ciki, wallahi gabana ya faɗi. Na fito na gan shi saboda na ji maganarsa. Ya shigo ya zauna, ya ce in sa kayana mu je wani waje. Na ce, "What happened?" Ya ce in dai zo. Na ce to sai na yi wa wani magana cewa ka zo waje na, ka san wanda zan yi wa magana. Ya ce eh, yana dariya. Na ɗauko waya na gaya wani cewa ga shi DS ya zo zai ɗauke ni, za mu je wani waje. Ƙarfe 2 fa muna zuwa, sai na je na samu mutum biyu a wajen. Mutum biyu nan da na samu, da wani multi-billionaire ne, jiragen hawan sama wajen nawa, daga jihar Kogi, wanda daga baya zo ya yi shugaban jam'iyyar PDP. Muka zauna tare da su. A to akan wannan motion ne na gobe. Na ce me? Suka ce in janye, a magana security ce, kaza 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 kaza. Za a sama min ma wani abu.
Cin hanci.
To ina jin ko ihsani ne za a yi. Sai na ce to ni na ji ba wai maganar a sama min ko kar a sama min wani abu ba. Na yadda ku gaya min wani abu na hujja da kuke kallon zan dogara da shi, na gaya wa members, na gaya wa mutane in na haɗu da su ɗaya ɗaya bayan ɗaya, in ba a yi wannan bincike, in ban yi wannan magana ba. Aka yi ta bugawa dai suka ki. Sai na ga abin da suka fi damuwa shine su bani wani abu. Sai na ce a'a, abin da nake shawartar ku, yin wannan motion shine zai sake kawo fahimtuwa tsakanin Krista da Musulmi a Najeriya.
Domin a janye wancan zargin daga kan shi ciyaman na CAN da kuma zargin da 'yan arewa suke yi cewa wasu mutane suna shiga Boko Haram, domin sun raba Boko Haram ɗin uku, da Boko Haram ɗin makiya, da Boko Haram ɗin Boko Haram, da Boko Haram ɗin barayi. Ku banni na yi, ko kuma ku zo min da hujja, tunda kun dage security ne. Muka yi ta turzawa, suka ki, ai suka ce a'a, za su sanar da ni. Na ce to shikenan. Washe gari ina zuwa majalisa za a yi motion, na tashi na ce na janye sai rana ita yau. Da zuciya ɗaya nake wallahi. Allah ya taimake ni, a wani lokacin suka nuna ma kawai in je ni, ba wani abu ba ne, me za a iya musu. Kwana 7 ba su neme ni ba. Ishe sun gama shiri, idan ne moving motion ɗina za a karya shi. An yi mobilizing mutane a ciki, kuma an sai aka samun shi daidai lokacin da mutanenmu suke fita sallah azhar ƙarfe 1, wanda na sha jan hankalin 'yan majalisa hatsarin fita a wannan lokacin. An gama shiri, motion ɗina za a ɗauke shi. Ishe an gama shirin a kashe min shi. Na tashi na karanta motion, na yi moving motion, na faɗi har da prayers ɗina cewa a bincika wannan magana jirgi, jirgin nan nawaye, kuɗin nan na me, ya aka yi babu wata takarda, shin me yasa gwamnatin tarayya da ta ɗauki mutanen da za su tafi, in ita ce za a siyo makaman nan ta black market, me yasa ba ta haɗa federal character ba don ya zama kowa yana da wakilci? Ga halin da na yi cikakken jawabi na, aka yi seconding, sai na ce to zan yi jawabi kuma yadda zan sake jawabi kuma duk 'yan majalisa su yi jawabi. Sai deputy speaker ya ce ba haka ba ne. Ishe fahimtar mu da shi ce aka banni hannun gabatar. Ana haka Allah ya taimake ni, tunda muna cikin leadership kuma da wasu namu mutanen suka ce ba su yadda ba, dole sai an banni. Kafin kifta da bismillah majalisa ta wargaje. Dole muka fita gaba ɗaya saboda an hana mu. Wannan suna ba za a yi ba, wannan suna za a yi. Da muka fita muka je muka yi hira da 'yan jarida. Da muka yi hira da 'yan jarida muka faɗi abun, suna kallon abun wasa. Allah sai ya albarkaci wannan motion ɗina mu, yana cikin dalili kwarara na faɗuwar gwamnatin Jonathan. Duk mai bin al'amuran yau da gobe. Domin washe gari duk jaridun Najeriya kusan guda 20 front page ɗinsu wannan labarin ne. Majalisar Ɗinkin Duniya ofishinta na Najeriya, ofishin jakadancin Ingila da Amerika da France da Canada da su na Afirka ta Kudin gaba ɗaya suka soki al'amarin, suka yi Allah wadai da yadda aka yi wannan al'amarin. Kuma ka gane suka faɗi rashin dacewa. Wancan kuma jirgi da kuɗin 'yan Afirka ta Kudu suka riƙe shi. Daga baya suka bar jirgi amma suka riƙe kuɗi. Allah ya albarkaci motion ɗin yayi ƙarfi. Ka gani da zuciya ɗaya na yi, kuma na ba da dama idan da wani abu na tsaro a zo a gaya mana wannan magana. To da na yi wannan maganar, su inda suna da gaske suke yi, da ya su zo su yi wa mutanen jihar Kano cikakken jawabi cewa sun ji gashi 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 gashi, amma me yasa a document ɗin da ke hannunmu a stage ɗin nan guda 21 an ba da dama sau uku a yi wa mutane cikakken jawabi na yadda aka yi, aka ƙi yi wa mutane cikakken jawabi, sai ka gane ko da magana ta je federal executive aka ce an jinginar da ita? Kuma me yasa su Lagos din suka ki? Irin wannan abubuwa, Yakubu, su ne ake cewa oversight and representation.
Wani kila ya ce ina jin dabara dai kai distinguish ka cinye ma lokacin naka ba tare da mun yi tambayoyi da yawa ba. Wani zai ce ɗazu ka ce ai dalilin da yasa ba a yi wa mutane jawabi wani shi yasa 'yan majalisar da ka tarar ma ba su iya yin katabus akan abun ba. Kai ya aka yi daga shigarka haka gano haka?
A'a, ni fa ban ce haka ba, ni ban ce haka ba. Na ce ina zaton wata killaha ba a yi musu jawabi ba. In kuma an musu jawabi, su ya kamata yanzu su zo su ce suna da masaniya. Domin magana ta gaskiya, saura kwana 12 gwamnatin Najeriya, gwamnatin Buhari ta bar kujeran nan, aka je aka kai federal executive. Kuma na ka gani a cikin motion din nawa na ce ni na yadda misleading, an gaya wa su majalisar zartaswa ta wannan lokacin ba a ba su cikakken rahoton da ya kamata su sani da lokaci ba, shi ya sa suka yadda. Domin da sau biyu ko sau uku da ake kawowa mun san wanda suka kiyarda a yi nagarin su.
Tambarin jirgi ya riga ya haye. Jarumin maza Kawu Sumaila ya mamaye. Na faɗa sun ƙi ji murhu uba guntuba ne. Na Sumaila dodon magauta a zuciyar jam'iyya ne. Kuma hassada ba sa ja akan ɗan halak ne. Jada ikon ta'ala ana faɗa kurkure ne. Wani hanin ga Allah baiwa ko mun san hakan ne. Jarumin wakilin nan hadimin tallaka.
Yanzu abin da majalisar zattaswar shugaban kasa ta zattas, akwai yiwuwar kuma a walwale shi?
Kwarai da gaske. A yanzu daga wannan motion din namu, misali, akwai bankin da zai yadda ya kulla hudda da su? Ya san akwai jikakkiya. Ai an shiga risk, ai mun riga mun samu biyan buƙata. Ko kuma Ai yanzu da bankin da zai iya ba su rancen kuɗi, ko da inda za su tafi a duniya yanzu kamfanin, ka gane, ai kamfanin ma da za a yi amfani da sunan nasa, na tabbatar maka yanzu zai zo ya ce a'a, wai su waye ne suke da oversight function din da za a yi abun?
Tarko kai musu kenan.
Ba mu ba ne? Ai in ba ku san haƙƙin ku ba ne. Wato Yakubu, ƙasan nan ne abin da nake so mutanen mu su gano, muna da matsala. Ran nan hankali na ya sake tashi one day kafin wannan motion din nawa, kwana ɗaya kafin wannan motion din nawa, abu ya sake tashi. Yakubu, dan uwana Chief Whip na yanzu, Muhammadu Ali Ndume, ka gane ko, wato ya gabatar da motion. Na ga yadda aka yi wa motion din a wannan ranar. Wannan abin ya tayar mun da hankali ƙwarai da gaske, domin wato ya taɓa yin motion din a waccan majalisar, ya ja hankalinta a kan abin da ke faruwa a wani banki, National Development Bank ɗin nan. National Development Bank, shi bankin kirkirarsa aka yi don taimakawa da ba da bashi ga 'yan kasuwa ta kowane ɓangare domin ciyar da Najeriya gaba. To shi ƙudurin nasa ya samar, ya ce an ba da bashi na kimanin naira na gugan naira biliyan 500.
Miliyan 500,000.
Miliyan 500,000 aka bayar bashi, amma sai ya raba bashin da aka bayar daki-daki. Ga ƙididdigar a hannuna, saboda zan karna ya kuskure, shi yasa na rubuta.
A gurguje.
A gurguje. Ya raba kudu da arewa. Arewa ya ce gaba ɗaya jihohinmu 19 mun samu kashi 11 cikin 100 na bashin, kimanin naira biliyan 53.1.
A cikin miliyan 500,000.
Eh, gaba ɗaya, ka gane? Amma kudu, jihohinsu 17 ɗin nan, su kuma sun samu kaso 89 cikin 100, kaso 89 cikin 100.
Na wancan kasan kuɗi.
Kimanin biliyan 400 kenan da wani abu. Sun ninka mu wajen takwas.
A jihohi 17, nan kuma jihohi 19.
To shine yake ganin akwai buƙatar a bibiyan da aka yi ɗin nan. Mun zo a shirye, muna so mu ba da gudunmawa domin wakilci muke yi. Ya sake rabawa, ya ce gashi rabon da aka yi a zone zone. Ya ce South South, kudancin kudu, ita kadai ta samu naira biliyan 11, kaso 17 cikin 100. South East, wajen Inyamurai, sun samu kaso 9 cikin 100, naira biliyan 43. South West, wajen Yarabawa, su kadai sun samu kaso 53 cikin 100, wanda ya hada naira biliyan 274. North Central sun samu naira biliyan 53. North East, wancan wajen gabashin ƙasar nan inda ya fito kenan, ya ce sun samu percentage guda ɗaya, naira biliyan 4, less than 1% suka samu.
Bai kai 1% ba.
Eh, North West, wannan yankin namu mai jiha bakwai da muka fi kowa yawan mutane, wanda Kano take ciki, ga kasuwanci a Kano, mun samu 5%, a less than 5% muka samu.
Gaba ɗaya jihohin Arewa maso yamma gaba ɗaya.
biliyan 24. Wannan mu bakwai ɗin nan. Lagos kawai ta samu kusan biliyan 227. Amma in ka ga yadda aka yi da yadda hankalin mutane ya zo shi, amma saboda kawai wakilci da kuma yadda wasu suke so abu ya kasance a ƙasan nan, dole aka dakatar da shi. Ba irin faɗan da bai ta yi ba.
Aka dakatar da shi kamar yaya?
Aka dakatar da motion ɗin, aka ce ai wancan majalisar ta yi magana. Eh, an yi magana, an ce an kafa kwamiti, an yi, to wani sabuwar assembly ake ce a zo a tattauna shi. Mu kuma a iya ra'ayinmu, na so ina da contribution ɗin da zan so na bayar. Contribution ɗina shine na yarda da wannan ƙididdiga da Muhammadu ya bayar, abin tashin hankali ne, an cuci mutanenmu. Amma abin da nake kallon ya kamata a ce an yi magani shine mai kira Central Bank da NDIC, wanda suke mu muna da oversight function a kansu, muna da iko a kansu, su kuma suna da iko akan bankuna, cewa duk bankin Najeriya ya buɗe window ta Islamic banking system. Duk bankin Najeriya da wani financial institutions na inshora ne ko kuma na irin waɗannan da suke ba da tallafi, Bank of Agriculture, Bank of Industries da wannan Development Bank ɗin, dukkaninsu su buɗe window na shari'a, window na Islamic banking system. In sun buɗe wannan ne zai sa mutanenmu su shiga zuciyarsu su shiga ciki, domin sun fi gamsuwa da wannan. To ba amma baka dama kayi ba. Kuma in ka kalli wannan abin sama a ce mun tafi a wannan conventional arrangement din da muke tafiya tare da shi, Ka gane ko? Shin talaucin nan da ake magana a arewacin Najeriya, ya za mu fita daga cikin wannan talaucin? Mutane irin wannan abubuwan ya kamata a ce sun mai da hankali. Kuma second contribution ɗina a wannan ranar shine na ja hankalin su wayannan hukumomi da suke kula da bankunan Najeriya cewa kadara fa yanzu in ba Abuja, Lagos, Port Harcourt ba, bankunan nan ba dole su karɓi kadarar ka a matsayin jingina su baka rancen kuɗi ba. Mu Kano, duk girman kadarar ka da muhimmancin ta fa ba kadara ba ce. Za su zo su sa ta irin yadda suka ga dama, su hana ka rancen kuɗi. Wannan abin ya sa tun wuri muke ta irin wa'annan maganganun, muke ta wannan maganganun cewa ga inda za mu waye garinmu, mun zo mun waye garinmu. To abin da nake kira ga mutanenmu shine su sani cewa federal system ɗin da ake cewa muna yi zaman ɗan marina ne. Yanzu da hannunmu mun ɗauki mulki, mun je mun ba waɗanda suka fi mu wayo, suka fi mu karatu na zamani, suka fi mu kuɗi, suka fi mu damammaki da rashin kara. To irin wayannan abubuwa da ya za a gyara su? Don haka a taƙaice a ƙarshe abin da nake so ka sani shine za mu yi ƙoƙari gwargwadon yadda za mu yi wajen ganin mun gyara irin wannan abubuwan. Shi yasa nake gaya maka cewa muna nan ina ta tattaunawa har maganar federal character ɗin nan da za mu zo mu yi su tun wuri dama. Shi yasa muka ta jan hankalin mutanenmu.
Distinguished.
Don haka Yakubu, akan zaɓe da ya fice a baya har zuwa yanzu bana da na sani. Ina kuma godewa Allah da ya sa Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso na zaɓa. A shirye nake a Najeriya na kare martabata, na kare matsayina, kuma ko gobe kiyama ma na sake kare matsayina cewa ni shi na zaɓa, domin shi nake ganin cewa irin wayannan abubuwan dole hankalinsa zai zo shi a zo a gyara.
Gaba kawo sanatan muka yi. Kai kaya madaukin suya. Kun ga tuwo uku gatan zamiya. Ciniki zai fi in an ka taya. Mai sauri iku ce kar ya tsaya. Rago na gaban dan akuya. A horarre kwa baya karaya. Kawo ba zai fadar za da kaya. Yanzu kuɗin Kano ta yi aniya. Ko da kuɗi waraka za mu saya.
A gurguje za mu dawo kan wannan siyasa sosai da sosai, ba mu da lokaci. Distinguish, mu gama da wannan batun kudirin nan naka, mu gama shi gaba ɗaya, sai mu shiga siyasar gaba ɗayanta. Yanzu mun ji labarin cewa shugabancin majalisar taku ya ce da zarar an kafa kwamitin kula da sararin samaniya na majalisar dattawa, a fara wancan bincike da kan nema a yi. Kwamitin wasu za su ce in ba su da waɗannan wato bayanai da ka samo, ya za a yi wannan aiki? Akwai yiwuwar
Ina tabbatar maka cewa ai yanzu wannan labarin na Kano Airport din ya shiga duniyar da gashi na ma'aikata da kowa da duk masu ruwa da tsaki suna ta fitowa da abin nan. Kuma ita gwamnatin jihar Kano yanzu zuba ido za ta yi? Da gwamnatin jihar Lagos ta kiyarda, yanzu ita kuma gwamnatin jihar Kano ta zuba ido? Ko kuma can ba Commerce na Kano, wanda su ma sun nuna ra'ayinsu a wannan lokacin, ka gane, su ma zuba ido za su yi? Ai za a je a matsawa shi kwamitin, ka gane, dole ya fita je yi bincike ya samar da sabuwar matsaya akan wannan matsayi.
Ba ka ganin kila wannan kwamiti ya kamata ya samu wakilcin 'yan Kano din misali a cikin shi?
Ko da 'yan Kano ko ba 'yan Kano, duk members ne mu. Za su kawo rahoto. In sun kawo rahoto, za a zo a yi consideration of report, kuma a fili za a yi, ana kallo a talabijin. Kuma ai bakin mu ma ba ɗinke mana bakin mu za a yi ba. Sanda suke tattara labarukan su, mu ma za mu tattara, kuma za a zo a yi public hearing. Public hearing ɗin nan kowa za a ce ya zo shi da ra'ayinsa, ya zo yi presenting. Za ka yi mamakin mutanen da za su je su da hujja akan harkar wannan airport din.
Wani zai ce zaka shigo haka fita ba mai magana ta siyasa ba, bari mu dan Ko wannan haƙƙinka ne ka ce kana saukewa, amma akwai batutuwan siyasa da sun faru a tsakanin nan, kuma tun da ka tafi majalisar nan ma iya cewa wannan ita ce hirar gada gade ta tsawon lokaci da ka fara yi.
Wannan duk ba siyasa ba ce?
An zo an yi shugabancin majalisa, mun san duk matakin da kuka ɗauka, mun san matsayinku a neman wannan shugabanci. Ya ka karke da jam'iyyarka a lokacin?
Ban gane na karke da jam'iyyata ba.
Wasu kamar suna ganin jagoran jam'iyyar ku yana da kyakkyawar alaƙa yanzu da shugaban ƙasa, suna rungume meniya na siyasa, wanda hakan ake ga kamar ko ya tilasta ko kuma ya umarci mambobin jam'iyyar NNPP su goyi da bayan zaɓin su shugaban ƙasa, wanda kai kuma an san inda ka karkata.
Wallahi Yakubu, gaskiya zan gaya maka tsakani da Allah, ni shi jagoran Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ma bai taɓa burge ni ba kamar akan wannan harkar majalisar. Kan wannan harkar zaɓen majalisa ya nuna min cewa shi shugaba ne kuma ya san haƙƙin wanda yake tare da shi. Duk ya kira mu mu gaya masa hujjojin da ya sa muke yin abin da muka yi. Ya jinawa.
Kuma ya ƙarfafa ni, ya kuma bani shawarwari, kuma har yanzu yana bani shawarwari na yadda ya kamata a ce an yi abin. Bai sa mun baki ba ko guda ɗaya cewa wai na bari. Wannan abin ya sa na ƙara girmama shi wallahi. Gaskiya ne an ta yi mai magana, an ta yi mai magana, amma hujjoji da dalilai da shi ma yake faɗa a matsayinsa na tsohon ɗan majalisa, matsayinsa na tsohon sanata, matsayinsa na tsohon ɗan siyasa, matsayinsa na mutumin Kano, wallahi na girmama shi.
Nufin a Jam'iyyance, a dunkule
Bai mun kama karya ba kwata-kwata. A jam'iyyance abin da ya fi jan kunnen mu da muka haɗu shine me ya abin da za mu kare martabar mu, mu kare martabar ƙasar nan, kuma mu sani alƙawuran da muka ɗauko a wajen mutane. Wannan ta bani dama na yi masa cikakkiyar hujjoji na da dalilai na abin da nake yi, kuma yadda ya kuma sake ƙarfafa ta da bani shawarwari.
Ka yadda yanzu akwai kyakkyawar alaƙar rufe ƙofa tsakanin shi da shugaban ƙasar Najeriya yanzu?
Na yadda.
Yanzu kai ga layin da ka ɗauka, ka fara da wannan ƙadami na duk abin da ka ga an yi ba daidai ba a gwamnati za ka fito ka tunkare shi. Ba ka ganin wannan kyakkyawar alaƙa ta su za ta karya maka da
Babu ko guda ɗaya wallahi. Ai salima ta ƙara mun. Ai ba wanda ya ba mu opening eyes, ya buɗe mana ido, ya ƙara mana ƙwarin gwiwa kamar shi shugaban ƙasar Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Duk abin da aka yi baya ba daidai ba, shi yasa ya kame shugaban banki ya ɗaure shi, shi yasa ya kame shugaban cin hanci da rashawa ya ɗaure shi, saboda ya san baya ba daidai suka yi ba. Kaga mu ma kenan duk abin da muka ga baya ba daidai aka yi ba, za mu fito mu faɗa.
A 'yan kwanakin nan da Bola Tinubu ya yi akan mulki, za ka iya bashi maki, ya kake ganin farin kamun ludayinsa?
Abu ne mai wahala daga yanzu ka iya cewa ga abin da mutum zai yi.
A wasu hukunce-hukunce da ya ɗauka.
Ina kallon ya to wanne ne sabo a cikin hukuncin?
Kamar misali wannan kama babban shugaban banki, kama shugaban hukumar cin hanci da rashawa da naɗa sabbin hafsoshin tsaron
Wannan duk ba sabon abu ba ne. Yanzu zaka iya tunawa shi ma shugaban ƙasa Buhari ya kama da suki farkon gwamnatinsa, ya kama wasu, kuma ya yi naɗe-naɗe na su Burutai, waƙa da kiɗa da rawa da aka ringa yi na yayi wannan abin. Saboda haka yanzu ma ba abin da zaka iya cewa sai dai mun jira lokaci.
Kalli kalar waɗanda ya naɗa ɗin.
To ai ban san su ba.
Bai yanzu baka san Nuhu Ribadu ba?
Na san Nuhu Ribadu ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske na san Nuhu Ribadu. Kuma na sani cewa zamansa a National Security Advisor zai fi nada, ya fi nada, domin yana da abubuwa guda uku.
Ya kake
Experience ɗinsa na jami'in tsaro a matsayinsa na ɗan sanda, magana ta gaskiya zai taimake shi wajen sanin yanda za a yi handling issue na security. Lauya, babban lauya wanda ya yi binciken cases iri-iri zai taimake shi, kuma a wajen ɗan sandan nan kasan har DPO ya yi. Matsayinsa na ɗan siyasa zai yi wa abu kallo irin na siyasa da ya san ƙasar nan. To in ka dunkule wannan ukun, credit yake da shi, to kuma yana da ɗaya.
Daban shi wannan.
Wa daban. Ya zauna a ofis, ya fita daga ofis, ya ga abin da ya faru da ya bar ofis ɗin. Wannan experience ɗin zai sake masa. Yanzu ni baka gani ba da na bar majalisar shekara 4, muka zuba ido duk muka gani. Ai kaga yanzu tasirin abin namu da fahimtar mu da abubuwa ko yahu baya ishe dama Allah subhanahu wata'ala tsara mana da yayi relegation ake cewa ƙwallo ko da muka tafi ba ƙaramin dama ya bamu na sake mu. Don haka ina kallon na Nuhu Ribadu a wannan matsayin gaskiya yana da tasiri ƙwarai da gaske da zai kawo canji a yanayin tsaro da shawarwari da za a bayar. Kasan shi tsaro ba wai bindiga da za ka ɗauka ka yi harbi kawai ko ka tura jami'an tsaro su je su fa. Guda biyu ne. Akwai wannan ɗin, akwai kuma yanda shi mutum dukkaninsu yanda yake, yaya gwamnati za ta iya kiransa a zauna da shi a tattauna, a iya fahimtar sa, a fahimtar da shi inda ya kamata a yi amfani da rodi a yi, inda ya kamata a yi amfani da carrot a yi. Kamar yadda mai ishiriniya yake cewa a wajen yabo da yake yi wa manzon Allah ne, ka san ba taɓa samun shugaba mayaƙi, shugaba na diplomasiya, shugaba wanda na dimokuraɗiyya kamar sa ba. Ya ce to duk wannan nasarori da Rasulullahi ya samu sallallahu alaihi wasallama fasasa bi zakal kalqi linan wa shiddatan. Saboda haka ina bawa Nuhu Ribadu credit a matsayin mutumin da ya passing through the process, kuma ko duniya ta yarda da shi a wajen tsayayyarsa wajen ganin an yi gaskiya. Da haka ina roƙo Allah ya ba shi ƙwarin gwiwa ya miƙe. Kuma abu mafi wahala shine da wa za a yi aikin, shin da abokanan aikin da za a yi aikin? Wannan ma muna fata da addu'a Allah ya bashi abokanan aikin. Nawa'ib, kaga manzo Allah ya ce ya dace wanda ya samu na'ibai nagari, wanda in yayi daidai za su tuna masa, in ya manta, in yayi daidai su karfafe shi, in ya manta su tuna masa.
Da ka ce ya san zafin fita daga mulki, ya san daɗin zama a mulki.
Kai ma kuma sai ka bada misali da kanka. Akwai wani abu da Bature ke kira experience da zaka iya faɗa lokacin da kake ƙasa?
Ina gani mana, na san ina da experience ɗin da zan iya faɗa mana.
Kamar me?
Idan da an ce min a Kano da Anambra nake zaton za ka je ka ciyo zaɓe, gashi mutane sun je sun tsaya layi, sun san ga wasu ka zaɓa. Ka gani, ji nake kawai a Anambra ne za a koma gefe a faɗi wani ya ci. Ban san a Kano da mutumin da ke kallon gabas da an ce Muhammadu Rasulullahi ce sallallahu alaihi wa sallama, ban san za a iya samun irin waɗannan mutanen da za su yi haka ba, da babban rigar su da 'ya'ya da jikoki su je su kare irin wannan. Yanzu ka ga na sani, na san ciwon abin, saboda haka bana sha'awa ne wa wani ma.
Kun kafa shugabanci, ko in ce an kafa shugabancin majalisa wadda kun ja da kafa wannan shugabanci. Kai ga kadamin da ka ɗauka. Guda cikin dalilanku na ja da kafa wannan shugabanci shine kada su je su zama 'yan amshin shata. Ba ka ganin yanzu bisa waɗannan ƙudurori kila ya zamanto baka kai labari ba a cimma burinka na ganin sun yi tasiri?
Kai Yakubu Mamman, sai ka ringa mamantawa da hadisai da ayoyi da maganganu na magabata. Ai niyya sautari ta fi aiki. Shin da niyyar? Eh, muna da niyya na a gyara. Mun yi ƙoƙarin mu gyara din bai gyaru ba. Shikenan, Allah ya san mun yi, mun sauke nauyin kanmu. Ka gane ko? Ai wato Yakubu, na sha gaya maka wannan maganar ma da wani magabaci yake faɗa. Laisa bi ma'rifatul haqqi huwa mushkilun walakin qawluha wa fi'luha. Matakai ne guda uku. Laisa bi ma'rifatul haqqi, wato sanin gaskiya, yace ba mushkila bane, kowa ya santa. Da mu da muke cewa kar a zama yan amshin shata, da wanda suke cewa a zama yan amshin shata, duk sun san mu ne akan gaskiya kowa. To bambancin mu da su qauluha wa fi'luha. Waye zai iya cewa hakan? Ya ce abu ba daidai bane din ma a samu wanda za su iya cewa a'a din. To ai rayuwa ta kai. Ai shi saka ga dukkanin impunity, dukkanin wani jabberi a duniya, abin da yake ƙoƙarin hanawa, ya hana wa'azi, ya hana communication tsakanin wanda yake so ya isar da sako zuwa ga masu sauraron sa. Don haka mu abin da muka yi, mun yi abin da za mu iya yi, mun aika da sako cewa idan wani yana ganin in yana da gwamnati zai iya mallakar kowa, idan wani yana ganin dan yana da gwamnati da kuɗi a hannunsa kowa zai zame masa ɗan amshin shata, to akwai wanda zai ce naƙi. Kuma mu dama a haka aka san mu, ba wani sabon abu bane.
Ga dodo mai baiwa magauta tsoro.
Hai! Ha! In Kano South, in Kano South zan je da gudu in yi jaje. Sanatawa a kuke so. Ban ji ba dai, ban ji ba. Ku ƙara faɗa, na ce ku ƙare. Wanda ya san mutuncin jama'a. Dan kishin ƙasa ke da sa'a. Mai yi wa mutane fara'a. Kun kyauta kawo bai da sa'a. Warakar sahul jirgin jama'a. Shi jama'ar suke wa addu'a. Kuma shi za a zubai wa ƙuri'a. Sanata a kudanci. Wanda fa kowa ke raye. Dan mu fice a mugun yanayi. Gaba kawo sanatan muka yi. Kai kaya madaukin suya. Kun ga tuwo uku gatan zabiya. Ciniki zai fi in an ka taya. Mai sauri iku ce kar ya tsaya. Rago na gaban dan akuya. A horarre kwa baya karaya. Kawo ba zai fatar za da kaya. Yanzu kudin Kano ta yi aniya. Ko da kudin waraka za mu saya.
Mu ɗau siyasar Kano wacce ta shafo can fada Bila. A daidai wannan lokaci gashi kana ganin yadda ake waccan mu'amala kamar yadda muka faɗa da shi jagoran ku a siyasance, Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, da shugaban ƙasa, wanda gefe ake ganin kamar za a yi wa gwamnan Kano da ya bar gado yankan baya. Ya kake ganin hakan a siyasa? Hakan na faruwa dama?
Kamar ya yankan baya?
Ana ganin kamar shiga Kwankwaso fada Bila ɗin ka sa Ganduje rasa rabo na siyasa.
To ni ba na zaton wannan zai sa shi ya rasa rabansa na siyasa.
Ko?
Eh, ba na zaton. Abin da nake kallo shine shi kaman shugaban kasa zai fi hangen waye zai iya bashi ƙuri'a gaba, waye zai taimake shi ya sauke nauyin da yake kansa yanzu. Shi Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso shine mai sanata biyu a Kano, kuma ka san dai irin sanatan da yake da su. Shi Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso shine mai 'yan majalisa guda 19 a cikin majalisar nan dukkaninsu. Shi Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso shine yake da Abba, yake da 'yan majalisar jiha guda 26.
Kuma ya shiga ya tsaya takara a ƙasa, ba kansila ba kowa. Allah ya kai mu inda ya kai mu. Ba na zaton gogaggen ɗan siyasa irin Bola Tinubu, ka gane ko, zai ajiye Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya ce ba zai ɗauke shi ba. Dole zai so shi, zai janyo shi, ya zo shi ya yi hudda da shi domin ya samu amfani wajen ganin wannan. Sauran ɗayan kuma ɓangaren haƙƙi ne. Gaskiya ne, dukkaninmu mun ce ba ma yin sa. Ga haƙƙi mun ma sai da jam'iyyar mu ne da kasawarsa aka zaɓe mu. To nan kuma kaga in zai adalci sai ya tuno su kuma su Gwamna Ganduje da sauransu, su ne suka tsaya masa lokacin da mu kuma ba ma tare da shi, sai ya tafi da su gabaki ɗaya akan haka.
In bai tafi da su ɗin ba, ya ci amana a siyasance, a tafiyar siyasar ku?
Ba zan iya cewa ya ci amana ko bai ci amana ba, domin idan wancan zaman da ya yi da su sacrifice suka yi, suka ba shi gudunmawa lillahi wa rasulihi ko?
Man kana hijratuhu.
Ka gane ko? To fa hijratuhu ila ma hajara ilaihi. Ka gane ai.
To amma wa man kana hijratuhu lid duniya ba?
To au imra'atin aka ce yankihu hako, to shi ma dai fa hijratuhu ila ma hajara ilaihi. Ka gane ko? Idan wancan ƙoƙari duk da suka yi biya yayi, ko kuma akwai wani benefit da sanda ake ƙoƙarin Da aka samu, to kaga ba su da ta cewa, shikenan su jira.
da aka samu.
Saɓani da tafiyar mu yadda muka ɗora ta, ba wanda zai ce biyan ka kai yayi aka yi ta, haɗuwa aka yi, ka gane ko, aka zo aka yi ta, ba wani ne ya biya wani ba. Wannan ya tuna min wani ɗan takarar shugaban ƙasa da ya ta amfani da kuɗi, har a zo ana yi masa ƙarya, wannan ya zo ya masa da ƙarya a lale shi, ana ganin sabon ɗan siyasa ne kamar yankan rake. An je irin caucus meeting, ya ce yana kallon su, dukkanin wanda yake wannan rabansa yake ci. To kaga ina zaton idan sanda ake yaƙin neman zaɓe ka ci rabanka, to ka san gwamnati kuma sai dai ka zuba ido.
Amma kana ganin cewa in har ba a ba su makoma ta siyasa din ba, ba wani abu ne a tafiyar siyasar Najeriya, dama haka yana faruwa, ko kuwa a'a za ka alakanta hakan?
A'a, ko yana faruwa ko a ko yana faruwa, ka san theory, mu na political scientist, Yakubu, na koma aji, ko ɗalibin siyasa ne ni, ko akwai theory iri-iri. To da wanne theory ɗin kake tambaya ta? Na san Nicholas Machiavelli yana cewa no morality in politics. Shi a wajensa babu wani moral abu, duk abin da kaga za ka yi ka biya buƙata. To idan Asiwaju ya ɗauki tunani, ka gane ko, da theory irin na Machiavelli, shikenan ya tafi no morality in politics. Kaga wannan tunaninsa kenan. Idan kuma ya yi tunani, ka gane ko, irin na theory na irin su Shehu Usmanu, ko kuma irin yadda ka'ida tamu ta tsara mana, ko kowa likulli mri'in maktasaba min al-ismu, duk abin da ka yi gwargwadon yadda ka yi shi za ka samu rabon wannan abin da ka yi.
Yanzu misali, distinguish, duk da dai saura 'yan mintuna mun gama, yanzu misali wani zai ce a fito da abin dalla-dalla, kuna kumajin cewa kun tafi da mikin kamar an zalunce ku a APC, haka ne?
Na'am.
Haka ne ai.
Kwarai da gaske.
Za ku iya alakanta yanzu waƙi'ar da ake ga tana nema ta samu tsohon gwamnan da kamar alhakin ku?
A'a, ni ban sani ba, amma ni dai na sani cewa, ka gane ko, dukkanin wani abu da ka yi a duniya ka jira ƙofarsa a buɗe za ta dawo ta zo ta same ka. Duk abin da ka yi. To ni dai ban sani ba. In daidai ka yi ka jira daidai za ta same ka, in ba daidai ka yi ba ka jira daidai ba ta zo ta same ka ba. Duk wanda muka yi abin da muka yi a APC, an sa mun tear gas akan wannan jam'iyyar, an yi mana dukkanin wahala mun sha, mun sa kuɗin, wasu ba su san yadda aka yi muka yi wannan harkar ba, amma muna ji muna gani waɗanda ba su kai ba in kiɗan ka na jiyo, har aka zo ana takara sunanmu ake ji a garin nan da duk abin da muka zo muka yi. Amma ka rasa uwa a gindin murhu, ƙoƙarin da kake yi ba ma ai ma alfarma ba, ka yi adalci wanda idan ka yi adalcin za ka karɓi kanka gobe kiyama, ba iya samun dama ka samu wannan ba. Wannan magana aini na manta da ita. Lahama kasabar wala kuma kasabtu, abin da suka aikata sun aikata, su je sun aikata shi. Yanzu kuma mu ne, mu kuma za mu yi ƙoƙari dukkanin wanda muka taho tare da shi ya ba mu gudunmawa gwargwadon yadda za mu sauke nauyin da muka ɗaukawa kanmu sanda muna yaƙin neman zaɓe. Lokacin da muna bin mutane gidajensu suna zuwa, muna yini muna kwana, wani lokacin da yunwa, wani lokacin ruwa, bare yanzu muna yawo ruwa yana dukanmu. Ka gane ko? Za mu yi ƙoƙari gwargwadon yadda za mu yi mu ga mun saka. Ba zai wuyan da mun ga mun samu mulki mu manta ba. A ɗazunan da safe nake ta tunani, sai na ga daga fa watan gobe mun tafi wata 6 da zaɓana a matsayin sanata, har ka ci kashi 1 cikin wata 8.
Wata 6.
Wata 6.
Mun ci kashi ɗaya cikin wata 6. Shi yasa a ɗaki na yau da safe na yanke, na sa masu rubutu su rubuto min wata magana ta magabata, su ajiye min ita, na ringa yawan kallanta duk ɗakuna na da na shiga. Kadiman kana iktilaful layli wan nahari li ajalil nasi ya qaribani kullu maw'idin wa riyani kullu mawjudin hatta yasiru nasi ila al munzal aljanatul aliya aw an-narul hawiya faman wajada khairan falyahmudillah wa man wajada ghayra zalika fala yalumanna illa nafsahu rufi'at al aqlami wajhufatis suhuf. A sa min ita na ringa gani.
Me kenan?
Haka tafi wajen malamin ka.
Kai ne ai.
A'a, ni ba malamin ka ba ne.
Ai ba da ni ba, saboda al'umma.
Al'umma kowa ai Kano ce fa.
A lokacin neman zaɓen ka, ka yi alkawarin in an zaɓe ka za ka kafa wata kawarauka ta tuntuɓa a Kano ta Kudu. Ina wannan zance ya kwana?
In Allah ya soya da ina ta tunanin yadda za mu kafa ta da mutanen da za su shigo, amma duk da ban kafa ta ta zama karauka ba, wato ina ƙoƙarin ganin wa'annan mutanen mun yi reaching ɗinsu ta yadda a decision ɗin da muke ɗauka zai zama suna da ta cewa a cikin dukkanin wata shawara da za mu yanka. Za mu yi shawarwari mu ga yadda za mu yi in Allah ya soya da a samar da wannan zaure.
Ban san kiran hankalinka ga al'umma yanzu da kake wakilta ba. A baya ƙananan hukumomi biyu ka wakilta na tsawon shekaru 12, yanzu ƙananan hukumomi 16 ne a ƙarƙashinka, kuma ana sa ran kila irin abubuwan da ka yi a ƙananan hukumomi biyun nan su za ka yi a 16. Kana ganin cewa abin zai yiwu?
To alhamdulillahi, wancan lokacin da na wakilci ƙananan hukumomin nan guda biyu kamar irin yanzu ne, na wakilce su a matsayin ɗan adawa. Ban san zan samu damar da na samu ba, amma duk damar da na samu na yi amfani da ita wajen ƙoƙarin sauke nauyi. Yanzu ma in Allah ya soya da na je a matsayin ɗan adawa, floor member, zan yi ƙoƙari gwargwadon dukkanin ƙanƙanuwar damar da na samu na yi amfani da ita wajen ganin na kyautata wa mutanenmu. Bugu da ƙari, a wancan lokacin wato wakilci akan abu biyu yake tafiya: jalabar riziki ne au dafa irudi, janyo a mutane arziki ko ture musu barna da cuta da za ta same su. Malaman usulu ko kuma malaman mu suka gaya mana dafa irudi auda min jalabar riziki, wato tun kuɗewa mutane barna ya fi alkhairi akan janyo musu arziki. To yanzu mu abin da muka je defense muka je karewa ma, kariya ma muke nema mu kare halin da muke ciki a ƙasar nan mu tsira, kar a shigo mana da wani abu, domin mulkin ba irin na waccan shekara 8 ba ne. Da waccan shekara 8 na je ni majalisa, to jalabar riziki zan je, domin duk ofis ɗin da ka shiga minista naku ne, shugaban ƙasa naku ne, wancan naku ne. Yanzu kuwa ba namu ba ne. Ni a jam'iyyar ma adawa na je, kuma ɗan adawa ne, na zaɓi na kuma zama ɗan adawa. Ka gane ko? Don haka bana zaton wata dama da mutane suke kallon cikin gaggawa zan zo na azurta su, musamman da kuɗi, na ba wannan, na ba wannan, na ba wannan, na ba wannan. Amma abin da zan yi in Allah yarda wanda zai amfani mutane wanda ma ba a haifa ba, in Allah yarda zan. Yanzu nake gaya maka abin da ya faru a kan kuduri na jirgin saman nan. Ai abin da ya sa muka yi bala'in da ake fama da shi a wannan lokacin, ba dan mun yi irin wannan abin ba aka shigo da jiragen nan, wannan mutumin ya ci sa'a da me zai zo ya samu. Saboda haka idan na ce maka yanzu local government 16 zan iya azurta su, na zauna kowa ya taho da bukatarsa, na ɗauki kuɗi a aljihuna na yi musu, to za su sa na je na shiga cikin abin da ba zan inga iya yin magana ba. Ni kuma abin da nake roƙo kawai mutane su yi min shine su taimake ni ta yadda duk abin da na ga zai cutar da su na yi magana. To idan ku haka ne ba za a iya haɗa biyu ba fa. Ka san in ka ɗan sa wani abu a bakinka kana tauna fa ba za ka iya magana ba. Dole bakinka sai ya zama ba komai. Roƙon da kawai nake son mutanen mu su yi mana, su sauke mana tilasta mu akan sai mun nemo abin da ba daidai ba mun wadata su, su bar mu bala'in da ƙasar nan take ciki, mu je mu shiga a yi debate ɗinta da mu, a gyara abin da za a iya gyarawa da mu, sauran Allah ya gyara mana. Amma ba mu je mu shiga cikin damuwa wanda da ka motsa kai kanka ma ba za ka iya motsa ban kana maganar za ka ga bakinka yana ɗan sassarfa don me dan kaci.
Distinguish, mu rufe tattaunawa tamu da wata bugun ƙasa ta siyasa. Yanzu kaddara alaƙar Kwankwaso da Tinubu ta ƙara kyau, amma kuma ta yi ya shiga tsakani na shiga jam'iyyar babban. Ya kake kallon makomako?
Mu kuma mu tana nan.
Za ku koma tare?
Kwarai da gaske, ba shugabanmu ba ne?
Ku koma APC?
Yanzu nan in ya ce mu shiga za mu shiga.
Duk wancan zunubi da kuka ce ta yi?
Ta yi ƙwarai da gaske, domin shi Tinubun ba shine i wancan ɗin ba ai. Wanda i shi wancan ɗin da i shi ma ya zo yana warware abin da wancan ɗin ya yi. Shi kuma shugabanci ake bi, shi kuma Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso shine shugabanmu. In ya ce mu je mu yi za mu yi. In mun ga abin da ba daidai ba mu zo mu gaya masa, ranka daɗe gashi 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 ba daidai ba ne.
Akwai yiwuwar angulu ta koma gidanta na tsamiya kenan.
A'a, To ai ina gaya maka, mu APC da muka kafa waccan fa ba APC da take nan ba ce. Waccan APC da muka kafa, APC muka kafa don ta kwaci al'umma. Ba wai APC da su Emefiele ce irin yadda abubuwa suka ringa faruwa suke faruwa ba fa.
Ita ce kuma APC da ta ci zaɓe yanzu fa.
To inda APC da ta ci zaɓe ce ita ma har yanzu dai. Asiwaju ai da shi muka kafa jam'iyyar APC, ya san kuma gudunmawar da muka bayar. Ko mutum ba shi da hankali, sanda ya tara 'yan majalisa mu 469 da ya zo gabana ya nemi magana, ko mutum wawa ne shi, kaga shugaban ƙasa ya tsaya ya nemi magana, ni irin wannan maganganun da ya mun, hankalin kowa sai da ya kawo ya ga a'a, dama ishe muna da irin wannan alakar da shugaban ƙasa. Yana tambaya ta me yasa bana zuwa inda yake, kaza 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 kaza. Dokin gile nake cewa yaushe zan iya zuwa wajenka da irin waɗannan. Ya juya ya ce gashi nan duk su karɓi lambobi na karɓi lambar kowa, duk sanda nake so in je in ganshi. Ban ma sha'awar zuwa na je na ganshin ba, domin ni yanzu ba shine aula a wajena ba. Aula mutanen Kano ta Kudu, mutanen Kano sun aike ni, ina da albashi na, ina da allowance ɗina, madalla da ɗan wannan abu da nake da shi. Wallahi Yakubu, a cikin shekara 4 da muka yi a majalisa ta bakwai, ba na jin na taka ofis ɗin wani chief executive neman wata alfarma ko neman wani abu. Iyaka abu na majalisa da shi na dogara na yi abin da nake yi, domin mun yi adawa, kuma kana so ko baka so, mu ne muka shata layin da waccan gwamnatin ta faɗi har wannan ta zo ta ci, duk yara suka zama manya.
Daga ƙarshe, distinguished, cikin minti 2, ka zauna ƙarƙashin jagororin siyasa a Kano daban-daban, ƙila dai a iya cewa mutum uku zuwa huɗu ƙwarara da za a iya faɗan sunansu. Akwai wanda a cikinsu kai da na sanin zama ƙarƙashinsa?
Babu wallahi.
Dukansu?
Wallahi babu. Kuma ka gaya mun na gaya maka.
kake
Ai kowa in ana magana da wanda na zauna da shi, kowa ya san da wa na zauna da shi. Zaka iya cewa Malam Musa Gwadabe, zaka iya cewa Alhaji Zubair Ɗanbatta, su ne initially muka fara. Ka gane ko? Zaka ce Malam Ibrahim Shekarau, zaka ce Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Wallahi madalla da zama da ne da waɗannan guda huɗu.
Zaka ce kuma wa?
Kaman yaya?
Ba Ganduje?
A'a, to ai kaga Ganduje haɗuwa muka yi da shi. Matsayin fom fa ya siyo na takarar gwamna, ni ma fa na sai fom ɗin takarar gwamna. Kai ba spokesman ɗinmu ba ne a lokacin? Ba wai zama na yi a matsayin, ka gane ko?
Amma ya jagorance ka.
Tsaya ka ji, Ni dai na guda huɗu kace. Ni kuma na san duk wanda zai tanganta ni.
To na ce biyar.
To in ka ce biyar, yes, da Ganduje.
Yawwa, to yaya?
A ban yi da na sanin zama da shi ba.
Na'am.
Dalili, na koyi wani abu wanda da ni bana kallon wannan abun a cikin wannan system din namu. A ishe dama da irin wannan akwai kuskure kuma a ce baka da irin wannan ilimin.
Wanne ne?
Oho.
Distinguish, kai da yan rakiya ka, Allah ya da kai gida lafiya.
To Yakubu, alhamdulillah.
Tambarin jirgi ya riga ya haye. Jarumin maza Kawu Sumaila ya mawai. Na faɗa sai ki ji murhu uba guntuba ne. Na Sumaila dodon magauta a zuciyar jam'iyya ne. Kuma hasada ba sa ja akan ɗan halak ne. Jada ikon ta'ala ana faɗa kuskure ne. Wani hanin ga Allah baiwa ko mun san hakan ne. Jarumin wakilin nan hadimin tallaka. Miya da yauki da zaki na faɗa a zubu baiwa. Na Sumaila bangon gabar gatan kunu sannu maiwa. A daɗe ana yi sai gaskiya na sani ne. Celebration muke yi Kawu dan ka ci zaɓe. Kawu jijjiga ka buga gautari kan kwalabe. A to wai ina magautan suke kai? Hasadar ku taki ban kawo dar haka.
A madadin shi distinguished Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila, mamban mutanen Kano ta Kudu.
A to ya kuma yake baka dariya ne?
To ai kai kamar dariya. Oho, ka ce akwai abin da yanzu baka sani ba a siyasa?
A'a, na ce na to shi ma na koyi abin da ban sani ba Oho.
To shi ne ce menene abin ka ce oho. To ga a wurin da
To gashi abin da ban sani din ba.
A shi oho.
Yanzu na sani ai gashi yanzu ka gan shi.
A madadin shi distinguished Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila da dukkanin waɗanda suka yi wa masa rakiya, babu lokaci. Daga nan zaure akwai Khalid Gari da Rabi'u da suka taimaka shirin ya zo gare ku, da dukkanin tashoshin ma da suka sanya wannan shiri da ma tashoshin tibin da suka saka shi. Sunana Yakubu Musa Fage nake cewa Allah shi ba mu alkhairi.
To na
Mai sauri.